الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالإترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك وكاتم رسلك نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأراضين، سيدنا ومولانا حجة بن الحسن المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف، وروحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا بحق آل محمد. Darasinmu ko mu ce bahasinmu shine aƙida. Littafin da zai zama madogaranmu ko wanda za mu yi amfani da shi a wannan bahasin na itiqadat, za mu yi amfani da littafin Aqaidul Imamiyya ne na ta'alifin Muhammad Rida Muzaffar. Insha Allahu za mu yi amfani da wannan littafin wajen yin wannan bahasin insha Allah. Sheikh Rida Muzaffar yana daga cikin mushtahidai mashhur na Shi'a, faqihi, usuli kuma mutakallim kuma filosof ne, duka muhaqqiq ne na Shi'a, babban muhaqqiq ne a cikin fiqhu da usul da mantiq da kuma kalam da aqida kalam. Sheikh Rida Muzaffar yana da manyan littafai a gidan Shi'a guda uku, kamar usulul fiqhi Muzaffar, mantiq shi ma Muzaffar, da kuma aqaidul imamiyya wanda shine mahallin bahasinmu a nan. Sheikh Rida Muzaffar ya yi rayuwar shi ne a Najaf, a nan ya samu faƙahan shi, Iraq kenan. An gani a nan ya karatu, ya fito daga gidan Muzaffar. Sannan baban shi ma malami ne, faqihi kuma mujtahidi, marji'ut taqlid. Haka yayan shi shi ma. Gani ma'ana gidansu gidan malamai ne, gidan karatu ne. To a taƙaice bayani akan mawallafin littafin kenan.
Aƙida wani abu ne mai muhimmanci a rayuwarmu, musamman ma dai 'yan Shi'a. Yana da gayan muhimmanci mu san aƙidunmu a kan kanmu, mu san aƙidunmu, bayan mun sani kuma mu yi ƙoƙarin intiƙalin shi zuwa ga wasunmu. Yana da kyau duk aƙidunmu mu ji su ne daga gare mu, ba daga waɗanda ba mu ba. Wanda wannan za mu ga yana da gayan muhimmanci sosan gasken gaske. Mutum ya san aƙidan shi, kasancewan kaɗan Shi'a, imamiyya, ja'fariyya, isna ashariya, to yana da gayan muhimmanci mu san aƙidunmu. To da wannan dalilin ne ya kamata a matakin farko ko muƙaddima, ko a ce a matakin farko a ɗan Shi'a ya kasance ya tattara dukkanin aƙidun shi, ya san su ijmalan ko tafsilan. Shi sa muka zaɓa wannan littafin, saboda a matakin farko wannan zai taimaka mana gurin sanin aƙidunmu ko da a dunƙule ne, ta yadda nan gaba insha Allah ƙila malamai za su fito su yi bayanin wasu daga cikin aƙidunmu ko aƙidunmu gabaki ɗaya tafsilan. Amma a matakin farko idan muka yi amfani da wannan littafin zai ba mu sura kamila wurin fahimtan aƙidanmu mu 'yan Shi'a. To wannan shine dalilin da ya sa aka zaɓa wannan littafin kenan. To bayan nan sai mu je ga muƙaddima ko tamhid na shi mai littafin kenan. Sheikh Rida Muzaffar ya kasa littafin nashi mu ce gida biyar ko shida. Na farko akwai muƙaddima inda ya yi zo yi magana akan aqidatuna fi nazri wal ma'rifa, aqidatuna fi taqlid bil furu' da sauran bahasun kaman fil ijtihad da mujtahid. To daga nan sai ya ce fasali, sai ya kasa littafin zuwa fasula guda biyar. Misali akwai faslul awwal za mu ga akan ilahiyat ne. A ciki za mu yi magana akan aƙidanmu dangane da Allah ta'ala da kuma tauhidi da kuma aƙidanmu fi sifatihi ta'ala, adil ɗin Allah, aƙidatuna fil adil, aƙidanmu akan taklif, qaza wal qadar, ba da da ahkamuddin. Wannan shine fasali na farko. Sai fasali na biyu shine dangane da annabta. Za mu ga aƙidanmu akan nubuwa da lutf, wani ƙa'ida ta lutf, sai kuma mu'jiza na annabawa, ismatul anbiya, sifatul anbiya, aqidatuna fil anbiya wa kutubihim da sauransu, kamar aqidan mu akan Islam da dai sauran abubuwan da za mu gani a shi wannan fasali ɗin na biyu wanda ya ke magana akan nubuwa. Sai fasali na uku shine akan imama.
Wanda za mu zo za mu ga aƙidanmu fil imama akan ismatul a'imma ko ismatul Imam da kuma siffatul Imam da kuma ilimin shi. To za mu ga kuma aƙidanmu fi ta'atil a'imma, za mu ga hubbu alul bait, za mu ga aƙidanmu akan a'imma da kuma aƙidanmu akan imamanci da nasi kenan, da kuma adadul a'imma da dai sauransu, da kuma aƙidanmu akan Imam Mahadi da kuma raja'a, duka a cikin a'imma. A cikin fasali na uku kenan wanda yake magana akan imama. To sai fasali na huɗu kuma za mu gani a wani adab ne na Ahlul Bait alaihim salam, adab ɗinsu kenan, kamar na addu'a, na adiyyin sahifa sajjadiyya, aqidan mu akan ziyaratul qubur wanda akan ashkala wani lokaci, da kuma aqidan mu akan me, akan wasu kamar wasu waza'if na daular islamiyya da kuma jawr da zulm, duka za mu zo za mu gani a cikin wannan fasali na huɗu. Sai kuma fasali na biyar shine ma'at, makoma kenan. Za mu ga aƙidanmu akan ma'at ɗin da kuma ma'at ɗin jismi ne ko ruhi, wannan wani bahasi ne daban. Shi ma za mu ga aƙidanmu akan ma'adul jismani da kuma wasu bahasosin da za su zo insha Allah wanda za mu gani a nan gaba. To wannan littafin kamar yadda na gaya, idan muka darasce shi, to zai ba mu sura kamil ko zai ba mu muƙaddima akan fahimtan wasu daga cikin aƙidunmu ko aƙidanmu daga gare mu kenan. Ma'ana za mu fahimci haƙiƙanin aƙidanmu. Ma'ana babu wani wanda zai zo ya kawo mana shubha ko ya kawo mana ruɗu dangane da aƙidanmu. Ba za a ji aƙidanmu daga bakin maƙiyanmu ba, ma'ana a ji aƙidanmu daga gare mu kenan. An gane, mun ji da me muka yi imani da shi. An gane? To da wannan ɗan muƙaddiman kaɗan za mu shiga muƙaddiman shi mu'allif ɗin, wato Sheikh Muhammad Rida Muzaffar. Ya ce tamhid. Na farko a cikin tamhid ɗin shine aqidatuna fi nazri wal ma'rifa. Aqidanmu a cikin nazari, tunani da kuma sani. Nazar da ma'arifa. Nazar tunani, ma'arifa shine haƙiƙanin sani. Ma'ana za mu zo za mu yi bahasi akan ma'arifatul Imam da sauransu, wanda za mu ga sani ne asalin sani kenan, sani na haƙiƙa. To menene itiƙadinmu akan nazari da kuma sani? Mu'allif ya ci gaba da cewa na taƙidu annallaha ta'ala, mun yi imani, mun yi itikadi da cewa Allah subhanahu wa ta'ala lamma manahna quwwatat tafkir, ya mana ya ba mu dama ko ya ba mu ƙarfi na tunani. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ya ba mu ƙarfin tunani.
Manahana ya ba mu dama mu yi tunani mai ƙarfi ko? To wannan kuwatu tafkir ɗin nan da aka ba mu kenan, an ba mu dama mu yi tunani ko? To wa wahaba lana aql, da aka ba mu wannan kuwatu tafkir, sai Allah ya wahaba mana, ya ba mu baiwan ƙwaƙwalwa. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ƙuwa ɗin na tafkir da ya ba mu, sai ya ba mu me? Sai ya ba mu da menene za mu yi wannan tafkir ɗin? Shine me? Da akal. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu baiwar ƙwaƙwalwan hankali ko? Wannan hankalin da aka ba mu don mu yi me? Don mu yi me? Don mu yi tunani. Shi isa sai yake cewa amarana an natafakkara fi khalqihi. To duk wannan amarana ɗin nan kamar mu ce jawabin lamma kenan ko? To ya ce amarana an natafakkara fi khalqihi, an umurce mu, Allah subhanahu wata'ala ya umurce mu da mu yi da mu yi tunani, mu yi tafakkuri a cikin halittunsa. Mu yi tafakkuri a cikin me? A cikin halittunsa. To mun ga wannan muƙaddima ɗin ko? Manahana quwwatat tafkir wa wahaba lana aql. Duka wannan Allah subhanahu wata'ala ne ya ba mu wannan, ya wahaba mana quwwat tafkir da kuma me, kuma hankali ɗin. Sai ya umurce mu da mu yi me? Mu yi tafakkuri a cikin halittansa. Wan nazara fi bitta'ammul fi athari sunu'ihi, da kuma nazari da ta'ammuli, tadabburi fi athari sunu'ihi, a cikin tasirin ko a cikin asar ɗin da ya sana'anta. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala sani ne a cikin abubuwan da ya sana'anta. Misali akwai sammai, akwai ƙasai, akwai ababe da yawa da yawa wanda za mu gani na sana'an Allah ne. Misalin sama da ƙasa da na kawo, teku, halittun ciyawu ne, bishiyoyi ne, dabbobi ne da sauransu, da mu kawo kanmu. Gane? Duka wayannan sana'an wane ne? Sana'an Allah ne. To a cikin wannan sana'an nashi sai aka yi mana me? Aka yi mana umarni akan mu yi nazari da ta'ammuli a cikinsu. An gani ko a cikin wannan asarar sunu'i, wa natadabbar fi hikmatihi, kuma mu yi tadabburi, tunani mai zurfi, fi hikmatihi, a cikin hikmansa na me? Na wannan ababen da ya sana'anta kenan. Mu gane cewa akwai hikima a cikin wannan saman, da hikima a cikin abin da saman take samarwa, irin su ruwa da rana da sauransu. An gane? Wannan babu mai yin wannan abin sai wa? Sai Hakim, sai mutum mai, sai wani mai hikima. An gane? To a cikin wannan hikiman duk wanda ya yi wannan abubuwan za mu gane cewa me? Za mu gane cewa Hakim ne, mai hikima ne sosan gaske. An gani? To wa itqani tadbirihi, da kuma itqan ɗin dabbarawan shi a cikin me? A cikin ayat ɗin shi, ayoyin shi, fil afaq wa fi anfusina. Za mu gani yana da itqan a gurin tsarin shi da gurin tadbirin umur ɗin duniya na sammai da ƙasa. Za mu gani sammai A cikin ayoyin shi ɗin nan, misali za mu ga a yi sanyi, a yi rana, a yi dare, a yi safiya, duka wannan yana daga cikin tadbir ɗin Allah. Da wannan tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, wanda tsari ne cikakken tsari wanda ba kowa zai iya tsari ba sai wani hakimi wanda ƙadim ne, wanda laisa ka mislihi shay. An gani? To wannan itqan ɗin na wannan tsarin da ya yi a cikin sammai kawai, to za mu ga tsari ne wanda ba kowa zai iya yi ba kamar yadda muka gaya. Kasancewan sama da dukkan duniyoyin da suke cikinta da kuma sammai ɗin da suke cikinta, za mu ga wani tsari ne wanda ba mu taɓa jin cewa gashi an samu matsala ba. An gane? To wa fi anfusina, haka kuma a kawo kanmu za mu ga akwai wasu ab'ad, wasu latifai, wasu haka dai za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana ido. Wannan halittan da ya mana wani halitta ne kamil, cikakken halitta wanda ba kowa ba ne zai iya yin wannan sai wani wanda sai wanda bai da babu irinsa, ma'ana shi ƙadim ne, azli ne, Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Ma'ana wani hakimi ne wanda ya yi. An gane ko? To duka wannan wasu ababe ne wanda idan muka yi tafakkuri a cikinsu za mu gane akwai wani wanda ya yi su. Wannan kuma wanda ya yi su nan wani ne wanda bai da kama da kowa, babu wani mai kama da shi, ba shi, shi kaɗai ne, ma'ana shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ƙadimi, azli, kamar yadda za mu zo za mu magana a cikin tauhid insha Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To wannan shine tadabbur ɗin da ta'ammul ɗin da tafakkur ɗin da aka umurce mu mu yi kenan a cikin duniyar sammai da kuma kawukanmu. Mu yi tunani mu gane cewa wanda ya yi wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To sai ya ci gaba da cewa ƙalallahu ta'ala ko ƙala ta'ala sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Za mu nuna musu sanurihim ayatina, za mu nuna musu ayoyinmu fil afaq, a cikin afaq, falakoki na sammai, wa fi anfusihim, da kawukansu, hatta ya tabayyana lahum annahu haq, har sai ta bayyana gare su cewa shi Allah subhanahu wata'ala ɗin nan gaskiya ne. An gani ko? To wannan dangane da ma'arifa kenan. Sannan kuma wannan hatta ya tabayyana lahumul haqq, wasu malamai sun tafi akan cewa ana magana akan zuhurul qa'im ne, bayyanar Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. To amma a bahasinmu na ma'arifa a nan gurin za mu iya kafa hujja ko samun dalili da wannan ayan akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin halittunsa na sammai da kuma kawukanmu, sammai, ƙasai da kawukanmu, za mu iya fahimtar me? Za mu iya fahimtar cewa wannan wanda ya yi wannan hikima ɗin na wannan wanda ya sana'anta wannan al'amarin mai hikima, cewa shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mai littafin ya ci gaba da cewa waƙad zammal muƙallidin li'aba'ihim.
Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi masu yin taƙalidi da iyayensu. Zamma taƙlidi muƙallidin a nan gurin, shin ba'da taklif ne ko kuma ƙabla taklif? Kafin taklifi ne ko kuma bayan taklif? Tunda me aka ce? Wa qad zammal muqallidina li abaihim. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya zargi wa'inda suke yin taƙalidi da iyayensu. To za mu fahimta akan cewa shi taƙlid ɗin nan ga iyaye ko dai ya zama taƙalidi ne kafin sunnin taklif, shekarun taklifi kenan, shekarun balaga, ko kuma bayan shekarun balaga ne, ma'ana bayan yaro ko mutum ya zama baligi ne. Wannan zam ɗin da wani ma'ana, da ma'anan na farko ko da ma'anan na biyu? An gani? To za mu iya fahimta akan cewa da ma'ana ta biyu ne, ma'ana bayan me? Bayan taklif. Tunda misali kafin taklif min babu ta'alim ne. Misali iyaye za su iya sanya yaro akan hanya ko koya mai sallah, ibada ko wani itiqad nasu. Ko ba sallah ba ko ba musulunci ba, za su iya koya mai wani itiqadi nasu, amma bayan taklifi ba. To yanzu yana da haƙƙin me? Ya yi tadabbur, ya yi tafakkur, ya gane cewa shin wannan abin da iyayen shi suka sanya shi a kai shi ne daidai, shi ne matlub, shi ne Allah subhanahu wata'ala yake so? In shi ne fa ni'ima, in ba shi ba ne me? Sai ya canza, ya gyara kenan. Sabida a yanzu bayan da ya zama mukallaf, bayan da ya zama baligi, bayan da ya zama mukallaf ya zama baligi, yanzu aljannansa da wutansa tana hannun wa? Tana hannunsa ba hannun iyayensa ba. An gane? To shi isa sai ya zama na cewa yanzu shi ne yake akan kanshi ya gane menene hanya madaidaiciya, ya gane, ya samu wannan ma'arifa ɗin nan. An gane ko? To abin da ake magana kenan. A can kafin taklifi, kamar yadda na ce shi ta'alim ne, amma bayan taklifi ba, to yanzu ya fita daga hannunsu, ya fita daga hannun iyayen shi. Aljannan shi da wutan shi yana a hannun shi ne ba a hannun iyayen shi ba. To shi yasa sai Allah sai ya zargi waɗanda suke yin takalidi da iyayensu ba'da taklif kenan, ma'ana bayan taklifi ko bayan ya zama mukallif, ya zama baligi kenan. Inda za mu gani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ƙalu bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana, ya ce me? Awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'a. Ina cewa ba za su bar abin da suka sami iyayensu suna yi ba, suna aikatawa. Ma'ana sun samu iyayensu mushrikai, to ta yaya za mu zo mu amsa wani sabon addini, misali mu amsa musulunci? Ai wannan addinin, wannan aƙidan ta iyayenmu, mu ma akan ta za mu tafi akai. Ta yaya za mu ɗauki wani abin ba shi ba, abin da ba shi muka sami iyayenmu ma'ana suna yi ba? Sai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'a, ko da ko iyayen nasu sun kasance ba su san komai ba. An gani? To wannan shine zam na farko.
Wanda Allah subhanahu wata'ala ya zarge su akan cewa ko da iyayensu, duk da iyayensu ba su san komai ba, su sun ce ba za su bar iyayensu akan abin da suka same su akai ba. Ma'ana yadda suke yi shi za su yi, ba za su yi wani abu a shi ba. Sai ya ci gaba da cewa mu'allif, kama zamma man yattabi az-zunun zununahu, ya ce kamar yadda aka zargi waɗanda suke bin zace-zacen su kenan, ko yattabi az-zunun, wanda suke bin zace-zacen su, wa rajmihi bil ghaib, kuma suke yin lalibe a cikin duhu. A shi ma Allah subhanahu wata'ala a nan yayi me? Ya zarge su kenan. Faƙala Allah subhanahu wata'ala yake cewa in yattabi'una illa zan, a cikin suratul Najm kenan. Ba abin da suke bi sai me? Sai zace-zacen su. In yattabi'una illa dhann wa inna dhann la yughni min al-haqqi shay'a. Ko? To a nan za mu gani cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi me? Ya zarge su, ya musu zam, ko ya zarge su akan suna bin zato ne. Me suka ɗauka addini, me suka ɗauka imani shine me? Shine zunun. Kawai abin da zacensu na wahamominsu ya zo gare su, shi suke bi. Ma'ana sun ƙyale addini kawai suna bin me? Suna bin ra'ayin kansu. Kasancewarsu kuma su ba kowan kowa ba, kawai ra'ayinsu shine addininsu, wanda wannan taɓewa ne, ɓata ne mabayyaniya. Hope insha Allah za mu tsaya a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Insha Allah zama na gaba za mu ci gaba.